Labari da ɗumi sa cikin jam'iyyar APC ta jihar Kano, Najeriya. To dai a yanzu yanzun nan, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam ya bayyana ɗan takararsa wadda zai gaji kujerarsa a matsayin gwamnan jihar Kano a shekarar 2023. Kai tsaye ya ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine wanda zai gaje shi. Shi kuwa Murtala Sule Garo shine zai zama mataimaki gare shi. Sai dai bayyana hakan ke da wahala. Sai Alhassan, sai Kabiru Alhassan Rurum ya ce ya fice fit daga cikin jam'iyyar ta APC. Ga ma dai abin da yake bayyanawa.
Gaskiya ne, a yau ɗin nan na yanke hukuncin fita daga jam'iyyar APC saboda waɗansu dalilai na abin da ya shafi na ƙashin kaina da na al'umma ta, musamman yankin Kano ta Kudu da sauran al'ummar jihar Kano. Na fita daga jam'iyyar APC kuma na addu'a Allah ya sa wannan fita ta zama alkhairi gare ni da mazaɓata da kuma jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
To, jama'a dai sun ci gaba da cece kuce da faɗin albarkacin bakinsu. Shin, ko yaya su iya zaura kuma? Da sauran waɗanda suka nuna buƙatar su da kwaɗayin hawa kujerar gwamnan jihar Kano? Turka-turka dai ba ta ƙarewa daga can tsagin 'yan bakwai ma. Ɗaya a cikinsu, tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, ya fita daga tafiyar, inda ya baro su Sha'aban Sharaɗa da kuma Barau Jibrin, wato Maliya. Sai dai fitar ta ɗaya daga cikin jigajigai a jam'iyyar ya nuna cewa akwai turka-turka da kuma nuna wata alama cewa wani abu zai afku a nan gaba kaɗan. To Allah dai shine masani. Idan muka dawo ɓangaren magoya baya, waɗanda suke ganin abin bai musu daidai ba, sun fara nuna baƙin cikinsu da abin da ya faru. Daga ɓangaren Kano ta Kudu, ya ce sun shafe tsawon shekaru ba su taɓa samun mataimaki ba ko kuma gwamnan da ya ɓullo daga can. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɓullo ne daga Kano ta Arewa. Sannan kuma mataimakin gwamna na yanzu shi ma ya ɓullo daga Kano ta Arewa. Waɗansu suna ganin rabon kujerun bai musu daidai ba. Ku ci gaba da bibiyar mu ta wannan tasha Rimi Online TV domin kawo muku yadda turka-turkar siyasar Kano da ƙasa take kasancewa. Idan yanzu ne farkon zuwan ku tashar, ku yi mana subscribe da liking, sannan ku yi share. Ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tuna Rimi Online TV.
Danna subscribe da ƙararrawa.